Assalamu alaikum masu sauraron mu. Mallakin Waye kashi na 7. Irfan yana shiga ɗakin sa, fuskar Dija ke masa gizo, haka kawai ya tsinci kansa a cikin farin ciki. Zama yana tuna fararen ƙwayar idon ta, gajeren tsaki ya gami da dafe kansa. Yana faɗin, me yake damuna ne haka nake aikin tunaninta? Tsaki ya kuma yi, dan shi ko kaɗan mata ba sa gaban shi har zaman da ya a US, duk da kawo kansu da suke, amma ko kaɗan Irfan bai taɓa faɗawa wata dangantaka da wata ba, sai dai ƙawaye kawai. Lana na kwance kusa da Safwan. Bayan sun gama aikata alfashin su, tallafo kanta ya kafin ya ce, "Sweet baby, kin san me?" Girgiza kai ta ya gami da yin fari da idanuwa, don ba ƙaramin daɗi take ji ba idan ya kira ta da sweet baby, tunda a zahiri ta fi shi. Ta ce, "Sai ka faɗa, ɗan cutie na." Zama ya sosai kafin ya ce, "Ji nake kamar cin amana ta yayi yawa. Ke fa matar yayana ce, wanda ya kasance gata a gare ni. Har ya mutu bai san ina cin amanarsa da matarsa ba. Yanzu kuma yaya kike idan Aziza ta san ni kwarton mahaifiyarta ne?" Allah dakata ɗan cutie. Haka kawai muna tsaka da jin daɗin rayuwar mu ka fara kawo tunanin nadama. Aziza ba za ta taɓa sani ba, haka su Hajiya da Yakumbo. Zai yi magana Laila ta tsakalo wuyansa tana girgiza mai kai. Ai kuwa nan tuni ya mance da maganar da ya fara mata. Kasancewar yau zai fara halartar ofis ya sa shi shiryawa da sassafe, don Irfan akwai mutunta lokaci, bai yarda da African time ba. Kai tsaye cikin gidan ya nufa, inda ya samu Hajja kawai a falon tana shishshirya kayan abinci a dining. Da murmushinta suka soma gaisa, tana faɗin, "Ƙaramin Alhaji, ba dai tafiya za ka yi ba?" Murmushi ya ɗan ya ce, "No Hajja, ofis zan je, amma ta tashi kuwa?" Bai gama rufe baki ba amma ta nufo saman. Fuska falfara'a. Jikan nata ya mata kyau sosai, girma da kwarjinin sa sun kuma fitowa. "Barka da safiya," Irfan ya ce sanda yake zuba abinci a plate. Amma ce ta ƙaraso ta rungume shi da baya tana cewa, "Barka da yaro na. Ya ka tashi?" "Lafiya ƙalau." Amma ce ta kalle tana murmushi ta ce, "Irfan, har yanzu wai kana nan da ɗabi'ar ka ta ƙin cin abinci da yawa?" Murmushi ya sanda yake kai abincin bakinsa kafin ya ce, "A'a, har yanzu ina nan. To me zan yi da abinci miwa? Wannan ya ishe ni." Girgiza kai kawai ta ce, "Dan Allah ka riƙa cin abinci da yawa. Duk kun bi kun koyo ɗabi'ar Turawa." Murmushi ya kuma yi, bai ce mata komai ba, ya soma cin abincinsa. Suna hira da amma har ya gama, miƙewa ya je riƙo hannunta ya sumbace shi kafin ya ce, "To amma ni na wuce." Amma ta ce, "Allah ya ba da sa'a. Amma kafin na yi ka yi addu'a, kar ka manta." Ya ce, "Shikenan." Tana gama ita ma ta haura sama za ta wuce zuwa ɗakin ta, ta ji kamar sautin kuka daga ɗakin Dija. A hankali ta tura ƙofar ta shiga. Dija na zaune ƙuryar gado ta kifa kai da gwiwa tana share kuka. Amma ce ta ƙaraso da sauri tana faɗin, "Subhanallah, Dija, lafiya?" Da sauri Dija ta ɗago kanta ta shiga share hawayen kafin ta ce, "Lafiya lau amma." Girgiza kai amma ta ce, "Ba lafiya ba, kuka fa kike yi. Ko baki da lafiya ne? Maza tashi mu tafi asibiti." Girgiza kai Dija ta kafin ta ce, "Lafiya ta lau amma." "To kukan me kike yi?" Dija ta kalla amma kafin ta ce, Zan gaya miki amma wataƙila na samu sauƙi." Amma ce ta matso gami da riƙo hannayen Dija ta ce, "Ina sauraron ki, faɗa mini me ke faruwa. In ji ko zan iya taimaka miki." Dija ce ta soma faɗin, "Amma tun ina ƙarama nake mafarki da wata mahaukaciya. Kullum ne mafarki da ita nakan tashi na ji cikin farin ciki mara misaltuwa. Akwai wani abu da ke damƙe hannun mahaukaciyar, tun ina ƙarama nake binta ta bani, ta bani, ta bani, bata bani ba. Gashi yau tana ƙoƙarin miƙa min kenan mota ta bi ta kan mahaukaciyar nan." Kuka kuma kubce mata. Amma cike da al'ajabi take rarrashin Dija. Dija ta ci gaba da faɗin, "Amma ba rashin karɓar abun ba ne ya sa ni kuka. A'a, kuka nake kar dai mahaukaciyar nan mutuwa ta, ina son ta. Amma ina jin son ta har cikin raina." Amma ce ta rungumo Dija ta soma faɗin, "Ki yi haƙuri Dija. Mafarkinki na tare da tarin al'ajabi da ban mamaki, amma kar ki damu. Addu'a zaki ta yi. Abin da kike gani a mafarki Allah sa ya zame miki alkhairi, idan sharri ne kuma Allah ya kaɗe miki shi. Dija ta amsa da amin. Amma ta ce, maza ki tashi ki je ki ci abinci, na san baki ci komai ba. Dija ta ɗan yi murmushi ta ce, na ci tare da Nilam kafin su wuce makaranta. Tafe yake a motarsa ƙirar Infiniti. A nitse yake tuƙi har ya fakin a farfajiyar kamfanin. Da sauri wani security ya ƙaraso ya buɗe mishi ƙofa, sannan ya karɓi makullin mota ya wuce da ita parking space. Shi kuma Irfan ya nufi building ɗin. Kai tsaye ofis ɗin injiniya ya wuce. Injiniya yana ganin sai ya miƙe rungumo shi yana cewa, barka da zuwa ɗana. Ina fatan za ka yi farin ciki da ma'aikata. Murmushi Irfan ya ce, na gode Daddy. Insha Allah. Ya jima a ofis ɗin injiniya suna tattaunawa kafin kuma ya wuce zuwa ofis ɗinsa. A ɓangaren Yusra kuwa sosai ta ji haushin Safwan. Kowa ya yi mata ba ta ɗaga. Haka rabanta da club tun ranar da suka yi faɗan. Dija ma bata kuma komawa ba, haka ta bar ɗaukan wayar Safwan. Shi ko Safwan hakan ya nuna masa Dija tana son shi kenan, tun daga shi har ta yi fushi da shi saboda kishi. Yusra ma kenan kishinsa take. Lalle ya zama champion. Ya ɗau alwashin ba zai haƙura da Dija ba, haka ba zan je in yi ƙudurinsa akan Yusra ba. Kwanci tashi babu wuya a wajen Allah. Yau gashi Laila ta fita daga takaba. Haka su Nadiya da Aziza sun zana jarabawa WAEC ɗinsu. Tana zaune gaban Hajiya suna tattauna lamarin. Hajiya ta dubi Laila ta ce, to mun wuce siraɗi na ɗaya. Yanzu mun kashe sa, mun kashe banza. Abin da yake gabanmu shine shiga gidan injiniya Nazib. Ina mai tabbatar miki idan muka kame injiniya Nazib, to fa shikenan komai zai zo mana da sauƙi. Kin ga idan kin aure sa, Aziza ma za ta samu ta aure Irfan. Laila ta wani murmushin jin daɗi ta ce, wallahi Hajiya baki ji wani daɗin da nake ji ba. A ce yau idan ni ce na zama matar injiniya, shikenan burina ya cika. Hajiya Karima ta yi dariyar fasa kafin ta ce, haba 'yata, ai ki kwantar da hankalinki, ki sa ranki a inuwa. Nazib ya zama mallakin ki. An yi an gama, kar ki mance ni Karima ni ce uwarki. Kar ki mance irin baƙaƙen ayyukan da na yi a baya akan na mallaki wannan kamfanin. Babu abin da ban yi ba, yanzu ma kuma babu abin da ba zan yi ba. Na shanye Ma'aruf, na kashe matarsa, na salwantar da tilan 'yarsa da ya mallaka a nan faɗin duniya da abin da ke cikinta. Sannan na kashe Alhaji Mumtaz, na kashe mijinki. To me kuma saura? Ai ba abin da zai gagare ni. Laila ta sa dariya har da kuɗa ta ce, kai Hajiya, shi yasa nake son ki. Duk wanda ya ci tuwo da ke miya ya sha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abin da Alhaji Ma'aruf ya iya faɗa kenan. Abubuwan da ya ji daga bakin Karima sun matuƙar razana shi. Suna tsaka da zancen ya banko ƙofa ya shigo, idanuwansa sun yi jazir. Gabaki ɗaya ya sauya. Take cikin su ya ruwa don sun san ya ji komai. Alhaji, kai min rai ka tsaya ne maka bayanin komai. Hajiya Karima ta faɗa sannan take durƙushewa kan gwiwoyinta. Girgiza kai Alhaji Ma'aruf ya soma kafin ya ce, kin cuce ni Karima. Kin raba ni da mutane masu ƙaunata. Karima, anya ke mutum ce kuwa? Kin cika babba azzaluma wacce ko a labari ban taɓa jin mai hali irin naki ba. Amma yau Allah ya tona asirin ki, ki sani daga lokaci mai kamar na yanzu babu aure na akan ki. Na sake ki, sannan laifukan da kika yi ba za ki gudu da su ba. Kuka suka kurma ita da Laila. Alhaji Ma'aruf kuwa ko a jikinsa ya shiga danna lambar injiniya Nazib. Injiniya ya ɗauka. Alhaji Ma'aruf ya ce, maza ka zo gidana, ina neman ka da gaggawa. Daga haka ya kashe wayar. Kuka Karima da Laila suke suna roƙon sa gafara, ina nan shi ma ya ji ƙwalla ta ciko idonsa, ya kasa gasgata abin da ya ji. Take ya ji ƙirjinsa na masa zafi, zuciyarsa kamar za ta fito. Durƙusa Alhaji Ma'aruf a wajen yana dafe ƙirjinsa. Laila ta kan shaguje tana faɗin, baba me ke damun ka? Hajiya Karima ta tuntsire da dariya ta jawo Laila baya ta ce, bar shi ya mutu, ai hakan ma ya fi mana sauƙi. Laila ta kalli mahaifiyar ta ta tabbata babu ɗanɗanon imani a tattare da ita. Ta ce, Hajiya, kin ga fa yanda yake shure-shure, mu taimaka mishi. Karima ta watsa mata raha ta ce, to ya mutu mana, idan ya mutu kina da asara ne? Ai baki da asara, kar ki mance ba ubanki ba ne. Da ya farfaɗo ya tona asirin mu kin rasa gadon sa. Ai gwara ya mace kawai abin sa. Laila ta girgiza kai ta ce, a'a Hajiya, ko babu komai a wajen shi na tashi, shine a matsayin ubana kuma ya nuna min so mara misaltuwa. Tsaki Hajiya ta buga kafin ta lailo wata ashar ta juye wa Laila a kanta.
Tana tashi kuma ta ɗauko fulo ta danne fuska Alhaji Ma'aruf da shi. Laila kam jikinta ya sanyi sai kuka take, Alhaji Ma'aruf sai shure-shure yake. Jin ana taɓa ƙofa haɗe da sallama ya sa Hajiya saurin jefar da fulan. Murya Furaira mai musu aiki ta jiyo. Ta shigo falon tana faɗin, Hajiya, Alhaji na da baƙo a waje. Furaira bata gama rufe baki ba ta shiga doka salati ganin Laila tsugune gaban Alhaji Ma'aruf da ke kwance ƙasa a wajen tamkar mara lafiya. Hajiya Karima ta ci gaba da kukan ƙarya tana salati. Da sauri ta dubura ta ce masa ya shigo ya taimaka mana, Alhaji ba lafiya. Aya 80 Furaira ta kirawo injiniya. Ganin Alhaji kwance a ƙasa ya sa injiniya saurin karasuwa yana jijjiga shi. Yana faɗin, Alhaji baba. Hajiya Karima ta ce, duba min Najib, Allah ya sa yana numfashi. Ta kuma fashewa da wani kukan. Laila na tsugune gefe tana kuka. Cicciɓarsa injiniya ya ce, bai mutu ba, mu tafi asibiti. Jar uban can, abin da Hajiya Karima ta ce a zuciyarta kenan. Ido wuri-wuri ita da Laila suka bi bayan Alhaji. Injiniya yana addu'ar a kan shi. Ita kuwa Karime addu'a take, Allah ya sa kafin su karasa Alhaji Ma'aruf ya cika a hanya. Suna isa asibiti likitoci suka karɓe shi. Karime da Laila suna zaune a reception ciki a tsure. Injiniya ya karaso yana faɗin, Hajiya lafiya? Me ya same shi? Ɗazu muka yi waya da shi, lafiya fa. Ya ce yana nema na. Ko sai kuma na zo na tadda shi a haka. Karima ce ta rufe gumin da yake keto mata tana sharar ƙwalla ta ƙarya ta ce, wallahi Nazifi ina shigowarsa kenan ya ce mana tunda Laila ta gama idda ba shi da saurin burin da ya wuce ya ga ta yi aure. Kuma abin da ya ce burinsa shine ka aure ta. Da mugun mamaki injiniya ke kallon Hajiya Karima kafin ya furta, aure kuma? Laila kam tuni ta manta komai ta shagala da kallon fuskar injiniya. Karima ta ce, i Nazif, ka ji abin da ya sa ya ce yana neman ka da gaggawa. To kafin ka iso shine kuma ya yanke jiki ya faɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abin da injiniya iya furta kenan. Suna haka Darta ya fito, a tare suka nufi Darta suna tambayarsa. Darta ya dube su yana cewa, ina iyalansa? Ina son magana da ita. Hajiya Karima da ke ta fama da Allah ya sa ya mutu da sauri ta ce, ga wannan likita, kar ka damu ka faɗa mana komai. Wayannan 'ya'yansa ne, ba sai mun keɓe ba. Darta ya ce, magana ta gaskiya Alhaji ya samu bugawar zuciya, sannan ya samu shanyewar ɓarin jiki wanda ya sa zai jima bai farfaɗo ba. Idan ya dawo daidai ma ba lalle ne maganarsa ta dawo ba. Wani ihu mai haɗe da sautin kuka Hajiya Karima ta saki a fili, cikin ranta kuwa banda murna da rawar shoki ba abin da take yi. Laila ma kuka ta saka mai tsuma zuciya. Injiniya kam sosai suka bashi tausayi, kallon Laila ya sanda maganar Hajiya Karima ta dawo masa cewa maganar da Alhaji Ma'aruf zai masa kenan batun ya auri Laila. Sun bashi tausayi ainihin, haka ya dinga rarrashin su yana ba su baki. Karima ta dubi likita ta ce, Darta, za mu iya ganin shi? Darta ya jinjina kai ya ce, ba za ku iya ganin shi ba don yanzu haka yana cikin wani hali, sai dai ko zuwa goben. Injiniya ne ya ce da likitan, mu ƙarasa a ofis ɗinka, ina son mu yi wata magana. Babu musu Darta ya wuce gaba suka nufi ofis ɗin nasa. Suna wucewa Hajiya Karima ta tuntsire da dariya sannan ta ce, kai amma fa Ma'aruf akwai taurin ran tsiya. Banda ɗaukar wa kansa wuya ai da mutuwa yayi da ya fiye masa. Amma banda haka ina amfanin wannan rayuwa da zaka fuskanta wanda da ita da babu duk ɗaya ne. Laila ta goge hawayenta ta ce, kai amma Hajiya kin iya tsara zance wallahi. Ga dukkan alamu injiniya ya yarda da zancen ki. Wayyo Allah, na kusa zama Mrs. Nazifi Mumtaz. Karima ce tare da kafa ta ce, sosai ma kuwa, ke dai kawai ki jira ki ga ikon Allah. Injiniya ne ya duba Hajiya Karima bayan sun fito daga ofishin likita ya ce, Hajiya, mu je na kai ku gida ku samu ku dan huta. Karima ta girgiza kai ta ce, a'a Nazib, ni dai kam ina nan, ba zan iya tafiya na bar Alhaji a irin wannan yanayin ba. Sai dai ka kai Laila gida. Juyawa ya dubi wacce ta kira da Laila, tsaf ya gane wacce ta je ofis ɗinsa kwanaki ce. Ba musu ya ce, to shikenan Hajiya. An jima direba zai zo ya tafi da ke. Allah ya bashi lafiya. A fili Karima ta ce amin, a baɗini ko ba amin ta ce ba. Daga haka injiniya ya sa kai ya fice daga asibitin. Hajiya Karima ta dubi Laila da ta raka shi da ido ta ce, me kike jira da ba za ki bi shi ba? Da Allah wuce ki bi bayan sai kai ki gida. Daga haka ne za ki samu shiga wajensa.
Da sauri Laila ta miƙe tana faɗin, "To Hajjaju, kar fa ya dizga ni ne." Baki saki Hajiya ta ce, "Ka ji shashasha, ke komai sai kin nuna wauta. Nan gaba Aziza ce za ta riƙa nusar da ke hanya ina ga. To tsaya nan, kar ki bi bayan shi." Ai a sittin Laila ta fice ta bi bayan injiniya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.